Da farko dai sai mu yi ma Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya ga duk mutumin da ke arewacin Najeriya ya ga ƙarshen wannan shekara, to sai ma Allah godiya, ya kasance yana cikin rayayyu kenan. Saboda wato arewacin Najeriya ta riga ta koma yanzu wani dandali ne wanda babu abun da ke faruwa wanda aka yi sanin arewacin Najeriya da shi yanzu irin a ce an kashe, an kama, an ƙona. Yanzu abin da zai baka mamaki, ɗan eve ɗin da ke da kwai na Christmas an kashe sama da mutum 160 a jihar Plateau, sama da mutum 300 suna asibiti a kwance. A jihar Sokoto an iske mata da miji da ɗanta da surukinta aka ƙone su gabaki ɗaya, a kashe su, sama da mutum 12 a ɗan wannan tsakanin an kashe su.
Duk ɗan wannan lokacin.
Duk ɗan wannan lokacin wanda bai wuce kwana 2 kwana 3 an kashe su. Idan ka shiga jihar Zamfara haka take. Kai idan ka zo nan jihar Katsina da muke wannan interview da kai, a hanyar Jibiya nan ranar Asabar, the same thing abin da ya ji mutanen suka tara hanyar suka ci karansu wa baka, suka kama wanda suka ga dama, suka ji wanda suka ga dama, suka kama hanya suka tafiye su. Saboda haka shi yasa na ce maka duk mutumin da ya ga ya zo ƙarshen shekara lafiya, to sai ya gode ma Allah kuma ya yi tunani da irin al'amuran da yi wanda zai kasance godiya ce ga Allah Subhanahu wata'ala. Wato ita arewa ta koma wani yanki ne wanda yanzu gabaki ɗaya idan an ce maka babu shagabanni da suke da zuciya a arewacin a zuciyarsu, ba za ka yi gaddama ba. Saboda Najeriya ta koma ita arewa bauta ma kudancin ƙasar nan kawai take yi. Yanzu idan ka ɗauki wani ɗan guntun statistics na karanta wanda ya gwada cewa 70%, wajen kashi 70 a nan Najeriya da kake gani na budget ɗin Najeriya, a kullum mafi yawancin shahi tahiya a kudancin Najeriya. Idan ka ɗauki kashi 80, 80% na wutar lantarki da ake generating a Najeriya a kudu ake shanta. Idan ka ɗauki 90% na federal scholarship wadda ake tallafa ma yara su ta waje su je su karatu, 90% na yaran da ke benefiting da wannan 'yan kudancin Najeriya ne. Idan ka ɗauki 70% na foreign investment da ake kawo a Najeriya, idan ka tsaya ka kalle shi, za ka cewa a kudancin Najeriya yake tafiya. Wannan sakacin da shugabanninmu suka ci da yi for a decade shi ya jaza yanzu aka zo aka yi presenting wata kalar budget a majalisa wanda tun da Najeriya take ba a taɓa ganin irin wannan budget ɗin ba a Najeriya. Sanda wani sanata ya miƙe yake magana cewa wannan akwati da shugaba Bola Tinubu ya kawo babu komai cikin shi, empty ne. Mutane suka hito suka yi tattofin Allah tsine daga majalisai, suka gwada cewa wannan magana da ba gaskiya ba ce. Sai gashi da tafiya ta yi tafiya, bincike ya gane cewa ma ina ga akwai mutanen da ke zargin ma cewa har yau da ake maganan nan ba ka samun sanata guda wanda za a ce maka yana da complete budget na 2024 at his disposal. Sai dai a yau in kana kwamitin noma a ɗauka a baka, idan kana na kwamitin ayyuka a ɗauka a baka, idan kana kwamitin ilimi a ɗauki na ilimi a baka. Saboda bi? Saboda ba a san a gaba dakala ko kuma irin yadda aka yi short changing arewacin Najeriya a cikin wannan budget ɗin. Idan ka kalli wani ido, wata hira da aka yi ta Idon Mikiya kwanan nan wadda su Mungadi suke magana cewa a ɗauki dai irin yadda noma yake da muhimmanci a arewa, ka ɗauki irin yadda babu abin da aka sani a noma a arewacin Najeriya sai noma, amma a ce an ɗauki kashi 7.3 na duka kuɗin da za a kashe na noma a ce su aka ba jiha bakwai da ke arewacin Najeriya, kai ka san wannan hauka ne. Amma ka ɗauki kashi 50 da wani abu ka je ka ɗauke shi a jiha Akwa Ibom kaɗai, to kai ka san wannan yana gwada maka cewa ita ƙasai ma bata shirya zama ba, kuma yana gwada maka cewa ita gwamnatin bata shirya yi ma mutanen arewacin Najeriya adalci ba. Wannan ke gwada maka cewa ba za ka yi mamaki ba da irin kallon mukamai da naɗe-naɗe da shugaba Bola Tinubu ya riƙa zaƙulo mutane waɗanda suke ra'ifai, waɗanda suke gajiyayyu, waɗanda suke da cewa ba su da ƙwarewa ta fannin ayyukansu, ya riƙa ba su mukamai a matsayin mutanen da su wakilci arewacin Najeriya. Wannan shi ke gwada maka cewa duk irin ɗumbin ƙuri'a da mutanen arewacin Najeriya suka ɗauka suka ba Bola Tinubu, musamman a arewa maso yamma jihohin nan guda bakwai, Bola Tinubu bai gode ba, bai murna ba, kuma bai gwada masu cewa ya ji daɗin abin da suka yi mashi ba. Shi yasa kake ganin kalan mukaman da aka ɗauka da an zo arewa za ka iske rubaɓɓi aka ɗauko. Idan ya tashi kuma mukaman za ka ga an ɗauko. Yanzu ka ɗauki abin da ya faru a aviation. A aviation sector da aka je aka lissafa list of directors inda aka tura a aviation sector, sai da majalisa ta maido su. Amma da majalisa ta maido su, mutum nawa aka je aka sa kayan arewa a ciki? Ai duk da kake cewa shugaba Buhari ya zo ya yi yanda ya ga dama, yana ɗan yanda ya ga dama, ai da ya tashi ɗaukowa kudu sai ya ɗauko irin su Fashola, sai ya ɗauko irin su Amaechi, duk su ne ya ɗauko riƙa mukaman. Kuma duk wanda ka je yankin shi yanzu za ka ga irin gudunmuwar da ya ba yankin shi lokacin da yake wannan kujerai. Mu su aka ɗauko aka ba mukaman? Mutane ne wanda ke da kishin arewa, kai mutane ma ne waɗanda ma suke da gogewa kan abin da ake yi. Yanzu idan ka ɗauki ɓangaren wutar lantarki, abin da aka samu ake zargin cewa duka arewa gabaki ɗaya, jihohin arewa nan guda bakwai, Abin da aka ba su kashi 3.5 aka ba su na wutar lantarki. Amma a South South gabaki ɗaya sun je sun ana zargin cewa suna da wajen kaso 84 na ayyukan da za a yi akan wutar lantarki.
Comrade,
Idan ka ɗauki manyan ayyuka, aka ɗauki kashi 12.5 aka ba jihohin arewacin Najeriya guda bakwai, aka ɗauki kashi 22.9 aka je aka ba South South. Wai a haka wai arewacin Najeriya tana da sanatoci a majalisar nan, tana da mutanen da al'umma suka zaɓa a majalisar nan, tana da mutanen da aka ɗauka cewa za su yi magana ne a matsayin mutanen arewacin Najeriya. Amma ka ji magana su, ka ji wanda suka take suka ce ba a kyauta ba, kai ka ji ma sun hito sun gwada cewa ba su amince da wannan bajet ɗin ba. Wallahi ina tabbatar maka in dai sanatocin da ke arewacin Najeriya suka bari wannan bajet ɗin ya wuce a haka, to ina tabbatar maka cewa ba taɓa yin sanatocin da suka cuci arewacin Najeriya ba irin wannan sanatocin. Ba za mu yafe musu ba, ba za mu manta da su ba, kuma za mu ci gaba da jira har sai lokaci ya zo da suke da buƙata ga al'umma, mu yi duk irin ƙoƙarin da za mu yi a tabbatar da cewa mutanen sun dawo gida. Kai wallahi in ta kama za mu yi initiating kiranye a duk senatorial zone da ke arewacin Najeriya, mutanen a kira su su dawo gida, saboda ba su da amfani, ba san ciwon kansu ba, ba san darajar kansu ba, ba san ciwo ko darajar al'ummar da suke wakilta ba.
kana ganin a cikin wannan kasafin kuɗi da shi mai girma shugaban ƙasa ya gabatar ba akwai wasu abubuwa da suke nuna cewa akwai alamun kila a wato siyasa ba a ciki, tunda musamman akwai jihar da ita kwata-kwata ma ba ta cikin lissafin wani tsari wanda aka ce za a iya hidda mata wani abu, musamman jihar Zamfara, wanda masana suna kallon wannan jiha a matsayin kila ko dan tana jiha adawa ko kuma dan akwai wani sanata da ake da takun saƙa tsakanin shi da ita gwamnatin ta Tinubu da kuma majalisar ba wato dattawa kanta. To kila wannan kana ganin ba zai shafi wannan matsalar ba?
Ai bari in ga maka, ai a jihar Zamfara idan ka je ka duba statistics, ai Bola Tinubu ya ci zaɓen Zamfara. Shugaba Bola Tinubu shi mutanen Zamfara suka zaɓa a zaɓen shugaban ƙasa. Saboda haka yanzu duk waɗannan mutanen da suka ba su suka zaɓe shi, su ba su da amfani kawai saboda Aziz Yari ya zo takara ko kuma saboda sun zaɓi Dauda Lawal. Kuma yanzu ka zo ka ɗauki duka statistics ɗin da za ka ɗauka, yanzu idan ka ɗauki a duniya gabaki ɗaya mutanen da suke fama da talauci a duniya, kashi 12.9 suna a Najeriya ne. A out of wannan kashi 12.9 da ke Najeriya, sama da kashi 50 suna arewacin Najeriya ne. Kuma jihar Zamfara is included a jihar Najeriya. Amma wannan bai sa aka kai wannan noma ba, wannan bai sa aka duba ilimin jihar Zamfara ba, despite the fact cewa muna da over 20 million out of school children da ke da kwai a Najeriya, over 10 million mutane da ke da kwai a out of school children da ke da kwai suna arewacin Najeriya, kuma jihar Zamfara tana ɗauke large share. Saboda haka wannan ina gaya maka kawai kabilanci ne, ba wani maganar siyasa ba ce. Jihar Zamfara an zaɓi Bola Tinubu, jihar Katsina an zaɓi Bola Tinubu, duk jihohin da ke yarkwai ko su suka ba da winning vote wadda Bola Tinubu yau ake kiran shi cewa shugaban ƙasar Najeriya ne. Amma a haka bai tsaya kula da su ba. Wannan kuma ina ga maka ya samo asali ne saboda su wakilan da ke da kwai na al'umma a wannan yankin ba su damu da al'umma ba. Kuma shi shugaba Bola Tinubu ya gane cewa su waɗannan wakilan ba su damu da yankin su kuma ba su damu da al'ummar da suke wakilta ba. Abin da suke ta kansu kawai suke kai, sai ma ka rasa cewa wai wannan wakilcin ma wai suke nema ma kuɗin da yawa ba su ake ba, saboda kaga suna da kuɗin. Shwada ce da shaida da tumasanci da rashin sanin darajar ciwon kai, har za ku bar wannan abun wai ya hito har yanzu sanatoci ba su suka kalubalanci irin wannan budget din ba. Despite the challenges din da gare mu a arewacin Najeriya, 90% na insecurity a arewacin Najeriya yake, noma ya gagara a arewacin Najeriya, a duk ranar duniya sai an kashe mutum a arewacin Najeriya. Amma wannan bai isa ku hito ku ce ina haƙƙin mutanen arewacin Najeriya yake ba. Kuma ina gaya maka budget, a duk inda ake budget ana duba population na al'umma da ke da kwai, ana duba yankin ma irin ƙuri'ar da suka ba ita wannan gwamnatin. Kuma ina gaya maka in kana ɗaukar yanki ƙwara ɗaya wanda ya fi kowane yanki ba da ƙuri'a a wannan zaɓen da aka yi na shugaban ƙasa, arewa maso yammaci. Amma duk da haka wannan bai sa ita gwamnatin ta tsaya ta dube ta ba, ta ba ta muhimmanci, suka tsaya suka yi abin da ya kamata ba su yi ba. Abin da suke yi, ta ya za a yi su gina yankin su, ta ya za a yi su daɗaɗa ma 'yan uwansu da suke so su daɗaɗa ma.
Amma comrade, mafi yawancin lokuta ni abin yana ɗaure man kai, idan aka tashi za ka gani ana ta kai wato dukan ga shugabannin arewa. Matsalar tsaro a ce su ne, matsalar rashin ilimi a ce su ne, matsalar hanya a ce su ne, matsalar rashin lafiya a ce su ne, matsalar kaza a ce su ne. Shin me yasa ake alakanta su da waɗannan matsalolin?
Wato duk al'umma da kake ganin ta, duk al'umma da kaga ta tsayu, shagabanni ne suka tashi tsaye suka tsayar da al'ummarsu. A lokacin Sardauna suka zo da su Tafawa Balewa, ai shagabannin al'umma ne. Amma ya kasance ba su bacci, ba su zama, har sai sun tabbatar da an yi ma al'ummarsu abin da suke so. Wa iza aranna an nuhlikal qaryata amarna mutra fiha, inji Ubangiji, fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Shagabanni a cikin al'umma su ne Ubangiji ke sha ga yanda za ku yi.
In suka kiya suka bijire, sai al'umma safkan da Ubangiji ya safkan da wannan al'umma wani bala'i na daban saboda bijirewa shugabanninsu, ba bijirewa talakawa ba. Kuma yanzu kamar ni, ina nake da damar da zan je majalisa in ce wannan budget din ban yarda da shi ba? Ai wani na zaɓa dan ya je man wannan aikin. Nan na ba da ƙuri'ata ga wani domin mi ya tashi ya ce wancan budget ɗin da aka yi. Wato abin da zai baka mamaki, wato Haji Ismail, yanzu dai a ce a noma dai, a noma ka jiha haɗa arewa a jiha bakwai da ke arewacin Najeriya ka bata 7.3%, to kai kasan wannan hankali ma bai ɗauka wannan abu. Ina ƙasar noman nan take? Ina fertile land ɗin ne yake? Ina productive land ɗin ne yake? Wace ƙasa ce take da iya ɗaukar duk abubuwan da ake so ta ɗauka? Ƙasashen nan wanda kake gani waɗanda suke noman wannan ma, in ka kai shi a kudancin ƙasar nan ma ko akwai ƙasar ma da akwai a lot of abubuwan da ba ta ɗauka. Yanzu duk inda ka je ka shuka gero a wuraren nan, ka shuka irin su dawa, ka shuka irin su masara, ba za su yi ba. Amma yau ka zo Funtuwa, wani iri ke yanzu ka ɗauki jihar Katsina, in baka misali a jihar Katsina. A jihar Katsina da Allah ya tashi sai da Allah ya albarkaci jihar Katsina da three ecological zones da ake takama da su a duniya: Sahel Savannah, Sudan Savannah da Guinea Savannah, dukkan su akwai su jihar Katsina. In kai da muna da yankin Daura, muna da Katsina ta tsakiya, muna Funtuwa. Duk wani iri da ka sani ana noma a duniya zaka iya noma shi a jihar Katsina. Amma wannan jihar ita ce zaka ɗauka duka ka haɗe su ka baki ɗaya ka ba su 7.3%. Sannan sanatan da ke yankin Katsina da sanatan da ke yankin Funtuwa da sanatan da ke yankin Daura har yanzu ba su yi to suka ce abin da aka yi ba daidai ba ne. Kuma har kai tunanin cewa wannan mutanen suna da amfani ga al'ummar su, kuma har kai tunanin cewa wannan al'umma wa'annan sun je ne domin su kare muradin al'ummar su. Yanzu ka ɗauki su sanatocin Zamfara, to wai ina amfanin ma sanatan da ke Zamfara? Idan ka ɗauki lahiya, ka ɗauki ilimi, ka ɗauki noma, ka ɗauki manyan ayyuka, sannan ka ɗauki electricity, su ne abubuwa guda biyar wanda za su iya raya al'umma. Duk al'umma da ta rasa waɗannan, wannan al'umma ba za ta iya tsaya da kanta ko ba za ta rayu ba. Amma duk wannan sun sha ido sun yi shiru, abinda suke nema me za a zo a ba su kasahin su na budget su je su ci, al'umma su kuma su ci da mutuwa, su ci da wahala. Yanzu ka shiga Zamfara, duk mutumin da ya shiga Zamfara, ina a gaya maka cewa zan rantsi da Allah duk Najeriya babu jihar da ke kuma ba irin Zamfara. Amma sanatoci duka sun sa ido saboda kawai sun fuli Abdulaziz Yari ya yi takara da Akpabio, saboda haka Akpabio yana son ya punish Abdulaziz Yari, ko kuma sun fuli saboda mutanen Zamfara sun zaɓi Matawalle, saboda haka gwamnatin Tinubu tana son ta punish al'ummar Zamfara saboda sun zaɓi Dauda Lawal, ba su zaɓi Matawalle ba. And you think cewa all is well? Wato arewacin Najeriya da kake ganin ta babu wani abin da za a ci dai yanzu, kawai sai dai mu ce mu mun riga mun faɗa wani hannu ko kuma wani yanayi wanda dukkanmu ya kamata mu dawo mu zanna mai karatun ta natsu ko mu kalubalanci kanmu.
Yanzu a matsayinku na shugabannin al'umma kuma shugabannin ƙungiyoyin da suke yaƙi domin ƙwatar haƙƙin al'umma, ko wane kira gare ku ko kuma wane mataki kuke ganin ya kamata a ɗauka?
Wato kiran da gare mu, it is very unfortunate da ya kasance cewa ita wancan majalisun nan ne ake doka, kuma nan ne ake budget, kuma nan ne ake dada wannan budget din, kuma nan ake tura ma shugaban kasa shi. It is very unfortunate cewa duk abin da zaka yi a Najeriya sai ta majalisa. In baka bi wancan majalisa, kullum muke kira ga al'umma cewa gwamma ka zaɓi rubabben gwamna da ka zaɓi rubabben wakili. Saboda shi wannan gwamna duk yanda ya juya ya juya, jihar nan taka dole sai ya mata wani abu. Amma wancan in ka zaɓi aikin banza, to ƙiri-ƙiri abubuwan da ya kamata a kawo jihar ka za su riƙa wucewa ba tare da ya damu ba. Yanzu dai ka duba wannan ta'annasar da ake, amma a ce 'yan majalisu har wani Northern Senators Caucus da gare mu da members National Assembly na Northern Nigeria, dukkan su muna da su, amma har yanzu sun kasa yi su yi magana kan wannan abu. Kowa ja bakin shi yayi shiru, kai ka ɗauka cewa all is well. Saboda haka mu kiran da za mu yi kwara ɗaya ne: 'yan majalisu su sani cewa wannan abin ba za mu iya sa mashi ido ba, kuma ba za mu ƙyale wannan abin ya ci gaba ta haka ba. Muddin ba za su iya hitowa su yi magana ba a gyara wannan abin, a daidaita shi ta inda ya kamata, inda ta kama mai zanga-zanga za mu yi zanga-zanga, inda ta kama a kiranye za mu yi kiranye. Duk wani effort da ya kamata mu making, wallahi ina tabbatar maka Isma'ila, in Allah da za mu yi shi har sai mun tabbatar da cewa arewacin Najeriya an yi mata adalcin da ya kamata a yi mata shi. Ai da ba mu ba da ƙuri'a ba yau da kake gani ko da sai a ga mu duk abin da aka gada ba. Amma in za a yi punishing ɗinmu ne saboda ƙuri'a da muka ba da, to wannan is understandable. Mun zaɓi Bola Tinubu kuma ya zo yana hukunta a Najeriya, a arewacin Najeriya. Is understandable. In ka ɗauki population, muke da population ɗin ƙasar nan, whether you like it or not, highest vote ɗin da ake badawa a Najeriya daga Northwest take. In ka ɗauki duk abubuwan da aka ɗauka na hitina da na wani talauci da ƙalubale, a arewa maso yamma suke. Ta yan mene ne mutanenmu ba za su tsaya su kwato mana haƙƙinmu ba? Dan mene ne mutanenmu ba za su sake su gaya ma Bola Tinubu gaskiya ba? Tun daga sadda ya fara yan nan mukamman nan dama kai ka gane cewa tun Juma'a mai kyau, tun daga Laraba ake gane, tun daga lokacin masana suke gane cewa wannan mun yi saƙa da baƙin zare. Saboda haka lokaci yayi wanda ya kamata, bai kamata su ba wannan budget din ya wuce ba. Ya kamata su hito su dakatar da wannan budget din, kuma su hito su tabbatar da cewa duk wata jiha da duk wani yanki da ke arewacin Najeriya an sa mai abin da ya kamata a sa mai wanda zai amfani da al'ummar shi.
Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.